Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku like wannan bidiyo, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya kai ɗan uwana musulmi, ka saurari wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin saƙo ne daga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saƙo da zai taimake mu ya amfani mu duniya da kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: abghadun nasi ila Allah thalas, abghadun nasi ila Allah thalas. Wato mutanen da Allah ya fi fushi da su guda uku ne. Mutanen da Allah ya fi fushi da su a cikin mu ‘yan uwa musulmai guda uku ne. Mulhidun fil haram, wato na farko shine wanda zai je ya saɓi Allah, ya yi mummunan aiki a cikin haramin Makka ko Madina, ya saɓa wa Allah a wurin. Shine mutum na farko da Allah ya fi fushi da shi a cikin musulmai. Ya kai abin takaici, ya kai babban saɓo, mutum ya tashi ya tattaki ya je har birnin haramin Makka da Madina, ko shi mazaunin wurin ne, birnin haramin Makka da Madina, ya saɓa wa Allah a wurin, ya yi saɓo, ya katobara a wurin. So shi ne mutum na farko da Allah ke fushi da shi a cikin al'umma. Don haka waɗanda suka samu daman zuwa aikin hajji a cikinmu su tsantsanta niyyansu, su kuma kiyaye abin da zai jawo su faɗa cikin hatsari da mummunan fushi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na biyu, manzo Allah ya ce mubtagin fil islami sunnatan jahiliya, mai kalato, mai nemo, mai so abubuwan ɗabi'u da sunnonin jahiliya ya ga suna faruwa a cikin musulunci, mai kalato sunnonin jahiliya cikin addinin musulunci. Duk wata ɗabi'a da wata al'ada wanda ta kasance al'ada ne na mutanen jahiliya, kawo ta cikin musulunci, kwaikwayonta ko kuma da kwanta ko kuma nuna wa mutane hanyarta a cikin addinin musulunci, zai sa mutum ya kasance mutum na biyu da Allah ya fi fushi da shi a cikin al'ummar musulmi. Ya ƴan uwa, mu bincike waɗannan al'adu ne al'adun jahiliya, kamar fita bazagar bazagar da mata suke fita anyhow, fita babu control, fita babu tsari. Allah yake cewa wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita, fita ba kadari, fita ba sutura mai kyau, fita ba lulluɓe jiki kamar yadda aka yi a jahiliyan baya. Don haka duk wani ɗabi'a da zai ɗaure wa fita gindi, duk wani ɗabi'an da zai ɗaure wa fita mata anyhow gindi, da duk wani ɗabi'an da zai sa su riƙa fita ba tare da riga na mutunci ko sutura na mutunci ba, wannan shi ma ɗaya ne daga cikin ɗabi'un jahiliya. Ɗibo al'adu da wasu jahilci, abubuwan jahiliya muna sa a hidiman bukukuwan aure, bukukuwan al'amuran rayuwarmu, wannan na iya jawo mutum ya kasance mutum na biyu da Allah ya fi fushi da shi a cikin al'ummar musulmi. Allah ka kiyaye mu, Allah ka nisanta mu da shiga cikin fushin Ubangiji. Sai na uku, mutlabu daman musulmin bi ghairi haqqin, wato mai neman jinin dan uwan shi musulmi ba tare da wata haƙƙi ba. Ina 'yan ta'adda masu kakkashe mutane, ina 'yan bangar siyasa masu kashe mutane, ina barayi masu buge mutane su halaka su karɓi kayan su ba tare da sun ji ba ko sun gani ba. Wanda yake neman kashe jinin musulmi, ya kashe shi ba tare da ya masa wani abu ba, ba tare da wani haƙƙi ba, kisa na ganganci, kisa na ta'addanci, shine mutum na uku da Allah yake fushi da shi. Ya Allah, muna roƙonka kar ka sanya mu ɗaya daga cikin mutane uku da kake fushi da su. Ya Allah, muna roƙonka da ka sassauta mana, ka jefa mu a cikin bayinka da kake musu rahama da tausayawa.
Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku like wannan bidiyo, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode.